Ina magana da wani, muna maganan auren shi, sai nike ba shi shawara, na ce, "To, ka ringa wasa da matanka mana, kuna hira, kuna ɗan wasa, kuna ɗan fita tare, kuna abubuwa tare, ku ɗan samu wani abu ku ringa yi tare da zai ƙara muku gyara aurenku, zai ƙara sa muku fahimtar juna." Coach, in yi wasa da ita ta raina ni? Ai ne wasa da ita raina ni za ta yi. Na ce, ta yaya haka zai faru? Yanzu matarka abokiyar zaman ka bace? Yaran nan huɗu kuka haifa, in kun haihu su za su tafi su bakku. Tsufa za ku yi tare in Allah ya ba ku rai da lahiya. A'a, shi gaskiya ba zai iya ba. Ai mata raina mazan suke in ana wasa. Ce inna lillahi, ba haka ba ne. Maza, ku yi wasa da matanku, ku mai da matanku abokanku. Mance cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam har tsere yake yi da Nana Aisha. Su yi wasa, su yi raha. Ba sunnan kenan ba da ya kamata a ringa ɗauka? Ba sunnan kenan ba da ya kamata ana koyo? Idan ba su yi wasa da ku ba, da wa za su yi wasa? In ba ku yi wasa da su ba, da wa za su yi wasa? Wannan abin yana ƙara sa muku jin ƙai, yana ƙara sa matanku su so ku, yana ƙara sa su gane cewa kuna son su. Da Allah maza, matanku ba za ta raina ku ba in kun yi wasa da ita, kun yi hira da ita, ba za ta raina ku ba. Waye ya ce haka? Da Allah maza ku gane. A kullum ina tuna mana mu lura da lahiyar kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.